Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta saki fursunoni akalla 50 da suka hada da sojoji da farar hula, ciki har da tsoffin ministocin gwamnatin Bazoum da aka hambarar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sallami Mele Kyari daga shugabancin kamfanin mai na ƙasar NNPCL, inda ya maye gurbinsa da Injiniya Bashir Bayo. Gwamnatin Demokradiyyar Congo da 'yan tawayen 'yan Ventura za su ganawar keke da keke a karon farko, yayin da ake sa ran shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da sabbin haraji ga ƙasashen duniya. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnatin sojin Nijar ta saki fursunonin siyasa da fararen hula da sojoji kusan 50 da ke tsare a gidajen yari ƙasar daban-daban. Baya ga tsoffin ministocin gwamnatin Bazoum da aka kifar, akwai sojoji da dama da ake zargi da yunkurin juyin mulki, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto tare da Aisha Shehu Kabara.
Hakan na cikin wata sanarwa da sakataren fadar shugaban ƙasa ya karanta a daren jiya Talata, cewa hakan na cikin ƙudurin shugaba Tiyani, wanda dama a taron ƙasa cikin ƙudurorinsa ya buƙaci a yi yafiyar don tabbatar da haɗin kan ƙasa. Sai dai ra'ayoyin al'umma ya sha bamban akan wannan lamari.
Abu ne mai kyau, ya tabbata cewa gwamnati ce mai son haɗin kan jama'arta. Wannan mutane da aka sallama, muna fatan Allah ya sa su fahimci alherin da ke cikin afuwar da aka yi musu, ko su haɗa hannu da wannan gwamnati wajen ciyar da ƙasar Nijar ɗin gaba.
An rushe parti politique, parti na 'yan siyasa kenan, bai dace a riƙe 'yan siyasa ba.
Vraiment a ce an saki mutane haka nan wanda aka san sun yi laifi, kuma surtout na warware dukiyar jama'a. Vraiment bai ba.
Tsohon ministan man fetur Muhammad Sani Isufu, wanda ɗan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, shi ma an sake shi, sai kuma Kallamun Tari, tsohon ministan tsaro, da Ahmad Jadud, tsohon ministan kuɗi, da Ibrahim Yakuba da yake riƙe da ofishin ministan makamashi. Akwai shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya Kabiru Ibrahim, tsohon ɗan majalisa kuma ƙanin minista Ibrahim Yakuba, ya yi mana ƙarin bayani.
Abin da za mu yi na farko shine godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mu wannan rana, sai mu yi ma jama'a godiya, mu yi fatan kuma Allah ya sa wannan abu ya zamanto alheri gare shi, gare mu, ga kowa da kowa.
Ga Suleiman Bara mai sharhi.
In aka ce an yi zance na ƙasa kuma 'yan ƙasa ne suka ce a yi kaza, kuma da sunan 'yan ƙasa ne aka yi abun, sai dai a ce san barka.
Sai dai tsohon shugaba Bazoum Muhammad da aka cire wa rigar kariya baya cikin waɗanda afuwar ta shafa.
To, rahotanni daga ƙasar Mali na cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun yi garkuwa da kantomar ƙaramar hukumar mulkin Ansongo na yankin Gawo da safiyar yau Laraba. Wasu majiyoyi daga yankin sun tabbatarwa RFI sace Ahmed Ak Aklini kan hayarsa ta zuwa Gawo bayan ya taso daga Ansongo da ke arewacin ƙasar, lokacin da maharan suka tare motarsa da suka buɗe a wuta, sannan suka yi awon gaba da shi bayan sun sallami direbansa. Kawo yanzu babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin garkuwa da kontomar, amma dai yanki ne da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi masu biyayya da ISIS da kuma Alhaida ke cin karansu babu babbaka. Algeria da Mali sun fitar da mabambantan bayanai dangane da wani jirgin sama marasa matuƙi da aka kakkaɓo a kusa da Tanzania da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Wata sanarwa da rundunar sojin Mali ta fitar a Talata da ta gabata ta ce jirgin, wanda mallakinta ne, na shawagin tabbatar da tsaro yayin da hatsarin ya auku da shi a cikin daren Lahadi wayewar safiyar Litinin a yankin Tinzawaten. Tun farko ma'aikatar ministan tsaron Algeria ta fitar da sanarwar kakkaɓo wani jirgi da ya keta mata hazo a kimanin kilomita 2 a iyakarta da ƙasar Mali. Tuni gwamnatin Mali ta ƙaddamar da bincike don gano ainihin abin da ya faru da jirgin. Tinzawaten gari ne da ya raba iyakar Mali da Algeria, inda mayaƙan Abzinawa da sojojin Mali suka kora daga Kidal suka mai da shi Malaba. A farkon watan Disamban shekarar da ta gabata, jagororin 'yan ta'adda suka haɗu a can da zummar samar da haɗaka ta musamman don faɗa da sojojin Mali.
To, kamar yadda watakila wasunku suka ji a kanan labaran, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tankaɗe da rairaye a fannin man fetur ɗin ƙasar, inda ya sallami shugaban kamfanin NNPCL Malam Mele Kyari da shugaba da mambobin majalisar amintattu na kamfanin. Nan take shugaba Bola Tinubu ya maye gurbin manyan jami'an da ya sallama. Ga wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ɗauke da rahoto.
Wannan garan bawul dai ya tafi da shugaban NNPCL Mele Kyari da shugaban majalisar amintattu na kamfanin Chief Pius Akinyelure, ya kuma shigo da Bashir Bayo Ojulari da Ahmadu Musa Kida a matsayin sabbin jagorori. Koya wannan tankaɗe ya zo wa ƙwararru a harkar mai da gas na Najeriya? Ga abin da Muhammad Salih Hassan ke cewa.
Fatanmu shine kamar yadda waɗannan da suka tafi, su Mele Kyari, suka yi rawan gani sun tayar da waɗannan refineries, to fatanmu shine su ɗaura a kai.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan man fetur masu zaman kansu Ipman, Alhaji Abubakar Mai Gandi, ya bayyana cewa.
Wannan ba sabon abu ba ne. Abin da muke fata, waɗanda aka ba mulki ɗin, Allah ya sa su kasance mutane na gari masu taimaka ma ƙasa.
Na kuma zanta da Abubakar Kantoma, mai sharhi kan harkan ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Ba wani ci gaba da za a samu. Dama Mele Kyari ya kamata tuntuni su tafi saboda suna cikin badakalar tallafin mai. Amma waɗanda aka kawo za su fi ma lalacewa. Ba wai don ƙasa ne an ka kawo su ba. Shi MD na Renaissance ne an ka kawo, wanda Renaissance su suka sai kamfanin Shell, kuma dama ana neman yadda za a yi da kamfanin Dangote. Yanzu haka za a hito da tsare-tsare wanda zai iya cutar da kamfanin. Don wayannan dama 'yan kasuwan mai ne, kuma ɗan kasuwa shi abin da zai kawo mishi riba ne, ba abin da zai kawo ma al'umma sauƙi ba.
Bayan ba da wannan sanarwa a safiyan yau ne kuma shugaba Tinubu ya yi tafiyan aiki zuwa ƙasar Faransa na tsawon makonni 2. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a Najeriya, hukumar DSS a ƙasar ta yi nasarar kama biyu daga cikin manyan waɗanda ake zargi da kisan wasu mafarauta 'yan arewa, wato 'yan arewacin ƙasar su 16 a jihar Edo. A daidai lokacin da ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya da dattawan arewacin ƙasar suka tada juyon wuya na ganin an ɗauki matakan da ya dace. Auwal Musa Rafsanjani, darakta ƙungiyar CISLAC kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayar da suka yi rajin tabbatar da adalci kan kisan gillar da abin ya shafa, kuma ga abin da yake cewa.
Ta wannan ƙoƙari na hukumar DSS da ta yi na kama waɗanda ake zargin cewa su ne suka aikata wannan kisan gilla ga mutanen da suka to daga kudu zuwa arewa 'yan asalin jihar Kano, abu ne wanda mun jinjina musu, kuma sannan mun yi imanin kan cewa in dai har gwamnati ta ga dama, daman za ta iya gano waɗanda suka yi wannan kuma a hukunta su daidai yadda shari'a ta ƙasa ta bayar. Kuma sa'an nan gwamnati ta ƙoƙari ta tabbatar da kan cewa an yi maganin yadda za a ci gaba da irin kashe bayan Allah a Najeriya, ko a jihar Edo ko a jihar Arewa ko a ina ne ma dai, ba daidai ne a rinka kashe mutane ba. Muna kira ga duk kowaye da kuma kowane ƙungiya ko hukuma tabbatar da kan cewa ta yi mai da hankali don a kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu, a tabbatar da kuma wannan bai ci gaba da faruwa ba. Sa'annan shi da kansa gwamnan jihar Edo mun yaba masa na ganin yadda ya kawo ziyara har jihar Kano, ya haɗu da iyalan waɗanda aka yi waɗannan kisa.
Auwal Musa Rafsanjani. Ƙungiyar Medecins Sans Frontières ta ji hankalin hukumomin Najeriya dangane da yadda cutar sankarau ke yaɗuwa cikin sauri a yankin arewa maso yammacin ƙasar, musamman jihohin Kebbi da Sokoto, inda tuni cutar ta kashe akalla yara 60 a ƙananan hukumomin Gwandu da Jega da Aliero na jihar Kebbi. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hoton bidiyo a shafinmu na Facebook. Gwamnatin Congo da mayaƙan 'yan Ventura da ke samun goyon bayan Rwanda za su yi ganawar kai tsaye irin ta ta farko tun bayan zafafar rikici a ƙasar. A wani yanayi da hakan ke zama gagarumin ci gaba a ƙoƙarin da ƙasar Qatar ke yi na kawo ƙarshen rikici da yaƙi, wato rikicin da ya ɗaiɗaita al'umma. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ganawar da za a yi a birnin Doha na zama irin ta farko da ɓangarorin biyu za su yi kai tsaye tun bayan barkewar rikicin da ya sanadin rayukan dubin dubatar mutane tare da raba ɗaruruwa da matsugunansu. Wani jami'in gwamnatin Congo ya bayyana cewa za a gudanar da tattaunawar ranar 9 ga watan Afrilu idan har ɗaya ɓangaren bai kawo tsaiko ba, yayin da M23 ita ma ta tabbatar da hakan, ko da yake dukkan ɓangarorin biyu sun ki bayyana batutuwan da za a tattauna. A ranar 18 ga watan Maris ne shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya yi Bazata da takwaransa na Rwanda Paul Kagame a birnin Doha na Qatar, wanda ake zargin ƙasar sa da tallafawa mayaƙan M23, batun da ya sha musantawa. M23 dai tana neman tattaunawar sulhu da Kinshasa, amma Tshisekedi ya ƙi amincewa. To sai dai a watan da ya gabata ya amince da buƙatar, har ma ya tura tawaga zuwa Luanda, babban birnin Angola, ƙasar da ta sanar da janyewa daga shiga tsakani a rikicin na Congo. To sai dai gabanin zaman ne mayaƙan M23 suka dakatar da shiga tattaunawar saboda takunkuman da ƙungiyar Tarayyar Turai ta kakaba musu.
Shugaban mulkin sojin Gini Kanal Mamadi Doumbouya ya sanar da ranar 21 ga watan Satumbar wannan shekarar a matsayin ranar gudanar da zaɓen raba gardama kan sauya kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda hanya ce na komawa tafarkin demokradiyya. Shugaba Donald Trump ya ayyana yau Laraba a matsayin ranar 'yanci a Amurka, daidai lokacin da yake shirin ƙaƙabawa ɗaukacin ƙasashen duniya haraji, mataki da ake amannar cewa baya ga janyo hauhawar farashin kayayyaki zai faɗaɗa yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da ƙarin ƙasashe a sassan duniya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun daga farkon makon nan ne dai shugaba Trump ya bar ƙasashe da sauran masu ruwa da tsaki da dama cikin zulumi saboda rashin sanin nau'i ko girman harajin da zai sanar, wanda ya ce zai shafi dukkanin ƙasashe. A yayin da shugabanni musamman na ƙasashen yammacin Turai suka yi fakare suna dakon irin sanarwar ta shugaba Trump, Jamus ta yi gargaɗin cewa babu shakka rincaɓewar yaƙin kasuwancin zai cutar da dukkanin ɓangarorin biyu. Idan za a iya tunawa, a makon jiya Trump ya kakaba harajin kashi 25 cikin 100 akan dukkanin motoci da kuma kayayyakinsu da ake shigarwa Amurka, matakin da a yau ya fara aiki. Kafin wannan lokaci ne kuma wasu ƙasashen Turai da Kanada da kuma Mexico suka sha alwashin maidawa Amurka martanin labtawa nata kayayyakin haraji game da ɗaukar wasu ƙarin matakai. Sai dai wasu daga cikin ƙasashen da Trump ɗin ya labtawa harajin sun nemi fara tattaunawa da Amurka domin samun daidaito.
Majalisar Mulkin Sojin Myanmar ta sanar da tsagaita wuta na wucin gadi yayin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar girgizar ƙasa ya ƙaru, daidai lokacin da waɗanda suka tsira da rayukansu ke ci gaba da neman taimakon kayan agaji. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.7 da ta auku ranar Juma'a ta ruguza gine-gine a faɗin ƙasar Myanmar da wasu ƙasashen yankin, inda ta kashe mutane kusan 3,000 tare da raba dubbai da matsugunansu. Gwamnatin mulkin sojin ta ce za ta tsagaita wuta daga wannan Laraba har zuwa ranar 22 ga watan Afrilu domin a samu sauƙin ayyukan agaji kan girgizar ƙasar, bayan da sauran ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai da ke fafatawa da sojoji na tsawon shekaru 4 su ma suka yi wannan shelar. Rundunar sojin China ta kammala atisayen kwanaki 2 a kusa da tsibirin Taiwan, inda ta harba makamai masu cin dogon zango da albarusai da dama a gabashin gabar tekun ƙasar, lamarin da ya haddasa jerin rawar soji a yankin. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata sanarwa ta dandalin sada zumunta, rundunar sojin China reshen gabashin ƙasar ta sanar a yammacin wannan Laraba cewa ta kammala jerin atisayen, wanda gwaji ne na kamun ludayin dakarunta, inda ta ce za ta ci gaba da kintsawa don takawa 'yan aware da ke neman 'yancin Taiwan birki. China ta ci gaba da jifan shugaban Taiwan Lai Ching-te da zafafan kalamai, inda har ta kira shi ci ma zaune jim kaɗan bayan ziyarar sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth a ƙasar. China dai tana kallon Taiwan a matsayin mallakinta, kuma ta sha kiran shugaba Lai da ɗan aware. Lai, wanda ya lashe zaɓe a shekarar da ta gabata, ya yi watsi da ikirarin da China ke yi cewa Taiwan mallakinta ne, yana mai cewa al'ummar Taiwan ne kawai za su iya yanke hukunci akan makomarsu. A yayin karkare atisayen sojin a wannan Laraba, kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Guo Jiakun ya ce Taiwan za ta ci gaba da ɗanɗana kudatta muddin bata jingina batun neman cin gashin kai ba.
An gaida Michael Kuduson. To Isra'ila ta sanar da faɗaɗa ayyukan sojinta a zirin Gaza yau Laraba, tana mai cewa za ta kwashe manyan wurare na yankin tare da ƙarawa yankunan tsaronta, tana mai umurtan mutane da su fice. Sanarwar na zuwa a daidai lokacin da adadin waɗanda suka mutu sakamakon hararen Isra'ila ke kaiwa Gaza ya ƙaru zuwa aƙalla 68 a yau kaɗai. Wato fiye da Falasɗinawa 1,100 aka kashe tun bayan da Isra'ilan ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta a watan jiya. Idan muka sake komawa nahiyar Afirka, 'yan sanda a Zimbabwe sun sanar da kama masu zanga-zanga 95 da ake zargi da laifin tada zaune tsaye da kuma neman rashin zaman lafiya, baya da suka shiga zanga-zangar neman shugaba Emmerson Mnangagwa ya yi murabus.
Jami'an sun ce sun gano mutane ne ta shafukan sada zumunta da kuma manhajar WhatsApp, yayin da aka kama wasu yayin zanga-zangar a Harare, babban birnin ƙasar. Labaran kenan a halin yanzu.